Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ta bakin 'yar gwagwarmayar nan wato Sarauniya Mungu. Mai sauraro, kamar yadda kuka sani dai, satin nan da ya gabata ministocin Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso suka yi wata ganawa a Jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Minista Ali Lamine Zeine. Kamar yadda dai bayanai suka dinga fita, al'amari dai na nuni da cewar batutuwa ne da suka shafi kishin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa da kuma batu na kuɗaɗen bai ɗaya da za a ƙirƙira, wanda shugaban ƙasa Putin, Vladimir Putin na ƙasar Rasha, yake ƙara jaddada goyon bayansa ga ƙungiyar AES ɗin. Mai sauraro, kar mu cika ku da surutu, bara mu bakku da Sarauniya Mungu domin jin cikakken rahotannin da take ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan za mu so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, sai a yi sauraro lafiya.
To, 'yan uwa 'yan Nijar, labari ya sami, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu. Yawwa, 'yan uwa 'yan Nijar, labari ya same mu jiyan nan an tura 'yan fasakabri da kayan yaƙi iri-iri a cikin Burkina saboda a diba a gani yadda za a yi a hamɓare ikon Captain Ibrahim Traore. Mai Allah mai kowa mai komi bai ba su sa'a ba. So wannan aika-aika dai an ce Alassane Ouattara, wanda ake kira da Ado Alassane Dramane Ouattara, da shi da wannan babban malamin na wanda na Mali wanda ake ce ma Imam Dicko, wanda ya tafi Algeria ya so ya haɗa kai da 'yan Algeria da kidnappers mercenaires da 'yan fasakabri, suka yi shawara za su zo su tada bala'i a cikin Sahara. To aka gane su, aka tona musu asiri. To mutane suna jiran cewa ya fasa, ashe bai fasa ba, sai ya lallaɓa ya tafi wajen Ado Alassane Dramane Ouattara, ya kiran shi. Ya ce mishi, to in ka ji ana cewa AES, AES ba banza ba ne ba, tun da ta wajen Mali in ba mu samu shiga ba, mu yi ƙoƙari mu shiga ta wajen Burkina, in dai muka hamɓare guda to wannan AES ɗin ta ɓaci kenan. Kenan yanzu yanda za a yi mafi sauƙi shine mu shiga ta wajen Burkina mu yi ɓarna. To wannan shawara ce suka yi, kuma suka tura 'yan fasakwauri sojan haya su je da kayan bindiga su shiga Burkina su yi ɓarna. To Allah mai kowa mai komi bai ba su sa'a ba, an gano su kuma an tona musu asiri. 'Yan Burkina gaba ɗayansu sun tashi tsaye tsayin daka, sun ce babu wanda ya isa ya sabke Ibrahim Traore. Madalla. To 'yan uwa 'yan Nijar, sanin kanku ne cewa AES ɗin wannan nema ne ake yi kamun le 31, kamun shekara ta juyo a hamɓare ta, saboda an san in shekara ta juyo sabon kuɗin ta zai fito. Yawwa, don wannan lokacin mutane ya kamata su yi redoubler en vigilance, su buɗe idanu da kyau, su dibi abin da yake faruwa a ko'ina suke, kuma daga sun ga abin da ba daidai ba su yi ƙoƙari su gaya ma hukuma, saboda mu samu mu kare ikon Sahel gaba ɗaya, kuma mu kare shugabanninmu gaba ɗayansu. To ba idan ga wannan kuma mun samu labarin cewa akwai ministirkin Alman da ta je Cote d'Ivoire suka ga juna da ita da Alassane Ouattara da wannan Imam Dicko. To bayan sun yi shawara sun ƙare, shi ne sai suka zo aka turo ta ta zo Mali. Da ta zo Mali sai ta yi rencontrer ministirkin Affaires étrangères mai daraja mai kima wanda ake kira da shi Abdullahi Diop. To da suka haɗu da Abdullahi Diop sai ta samu tana mishi tirji, tana menacer in shi, tana zazzaburo mishi, tana cewa Mali ya kamata ta fita daga cikin wannan harka ta AES. Mali ya kamata ta sauya siyasa, wannan siyasa wadda Mali ta ɗauko ba mai kyau bace ba, kuma babu alheri ciki. Kuma a cikin matsin fuska kuma tana neman tana mishi, me ake cewa, kamar tana menacer shi. Eh, tana menacer shi, tana kwatanta masa sai in ba haka nan ba, in ba su yi haka ba za su ga haka. Da ƙarfi ƙarfi kai dai da abu faɗa faɗa tana cewa maza, kamar tana ba da umarni. Eh, kamar tana ba da umarni, tana cewa maza Mali ya kamata ta fita da bisa wannan siyasa, in ba haka ba za ta ga abin da za ta gani. Abdullahi Diop ya ce mata, ke lokacin zawwa a zo a ba Mali order ya huce. Yanzu Mali abin da ya ga dama shi za ta yi.
In kina son wani abu a wajen Mali, zawa za ki yi ki roƙa, ki mai da kanki ƙasa, ki yi roƙo a baki. In ba haka nan ba, ki san inda dare ya miki. Nan gurin ba inda za ki zo ki ba mutane order. Biki saba ki ba kowa order a nan gurin. Ya ce ke kike ce kike shaye da mu ko ke kike riƙe da mu? Za ki zo ki ce ki gaya mutane baƙar maganganu? Ya ce ma za ki san inda dare ya miki. Aka ce ya same ta ya mata soso da sabili sumul ƙaƙal, kuma ya ce mata Mali ta fi ƙarfin da za ki zo ki bata wani umarni. Ke awa kare a garar kura. Yawwa, ko dai mutum ya dai bata ji daɗi ba. To bayan an yi wannan an ƙare, ashe étape interview ita ce ashe a yi déstabilisant Burkina Faso. Saboda nan Mali ya yi wuya. Kun san cewa satellite yana nan yana aiki, kuma kun san cewa Papa Putin ya turo mutane da yawa wanda suke nan suna aiki a Mali. Bisa harkar kuɗin nan namu kwanan can ai mun yi rahoto, mun gaya muku cewa wajen mutum 20,000 suna nan suna aiki, kuma har da sojan Mali da sojan Rusi tare suke aiki. Yawwa, to 'yan uwa 'yan Nijar, ga dai labarin da Pythagore ya kawo mana a yau in wannan, kuma ya ce yana kira ga mutane 'yan Mali, 'yan Burkina da 'yan Nijar, kar ku yi kwance da kaya, ku ci gaba da surveillance har wannan shekara ta samu ta huce. Gurin da suke so su nema shine so suke su hambare gari guda, shugaban ƙasar gari guda kamun 31 take wuciya, shine burin su, amma an gano su. Ya ce to mutane su yi redoublant vigilance, a yi hattara, a buɗe idanu da kyau, a yi hankali. Duk inda aka ji wani kwatsam ko aka ga wani abu wanda ba daidai ba, maza a yi ƙoƙari a gaya musu shi. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya samu dace.
Annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su. To 'yan uwa 'yan Nijar, comme d'habitude, labari mai daɗi ya samu, labari mai daɗi ya samu. To yanzu nan da safe Pythagore ya wannan publication dan ya kawo mana labari bisa kan niyya da 'yan AES suka ɗauka. To wa'annan decision ɗin dai, wannan niyyar dai, an ce da président mai daraja mai kima na Niger Baba Tiani, da président mai daraja mai kima na Burkina Ibrahim, Captain Ibrahim Traore, da président mai daraja mai kima Président Assimi Goïta, da président mai daraja mai kima Papa Putin. Yawwa, to su suka ɗauki wannan alƙawari, suka ce 2024 in Allah ya so ya yarda za a yi duk yanda za a yi kwanciyar hankali ya wadata a Sahel. Sanin kanku ne cewa akwai 'yan Hausa ƙwabri da suka hasada mutane, suka sha ma mutane kai. To 2024 ɗin wannan sun ɗauki alƙawarin duk inda ɗan fasa ƙwauri yake, da wanda yake da bindiga da wanda bai da bindiga, duk sai an nemo su kuma an yi maganin su. Wanda bai da bindiga su ne irin waɗannan masu suka ra'ayi, suna ɓata ma AES suna, suna gutsuri tsoma. To da su da wa'ancan kin wanda suka ɗauki bindiga, gaba ɗayansu sun ce za su yi maganin su. Ɗaya kenan. Na uku, an ce AES za a bata, Papa Putin zai bata kayan yaƙi wanda suke sai an yi comparanta da ƙasashen Turawa. Kayan yaƙi na musamman, aka ce su satellite, su drone da bindigogi, duk abin da ya kamata a bata don ta shiga gaban ƙasashen Nasaru sai ya bata su. To kun gani shawarar da suka yi kenan. Yawwa, ya ce kuma zance na wajen kuɗi na Sahel, ya ce abin da zai gaya ma mutane shi Pythagore, ya ce duk aikin da ya kamata a yi bisa haka wannan kuɗin an kammala shi, an gama. Kuma wannan 2024 ɗin kuɗin wannan za su fito. Ya ce kun ga alƙawarin da suka ɗauka, kuma 2024 ɗin wannan za a fasa aiki, za a buɗe projet iri-iri saboda mutane su samu su wadata, arziki ya samu ya bunƙasa. Ya ce alƙawalin da wa'annan président guda uku da Papa Putin suka ɗauka kenan. Suka ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yaƙi 'yan fasa ƙwauri, su gama musu aiki, da wanda ke da bindiga da wanda bai da bindiga. Za su haɗa ƙarfi da ƙarfe kuɗi Sahel wannan ya fito. Za su haɗa ƙarfi da ƙarfe lahiya da arziki da wadata da aiki ya bunƙasa a cikin Sahel. Masha Allah.
Masha Allah, Allah mun gode ma. To Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da wannan alheri. Allah mai kowa mai komi ya kama musu. Allah mai kowa mai komi ya kama masa Sahel. Muna muku fatan alheri. Ni ce taku Sarauniya Mungu.
To Ilahu Jalla mai duka ya dafa ya kuma amshi addu'o'in Sarauniya Mungu. Daga namu ɓangaren muna yi wa Sarauniya Mungu fatan alkhairi da tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya ƙara tsawon rayuwa, sannan ya ƙara tabbatar da jin daɗi da walwala da kuma nishaɗi tare da ke Sarauniya Mungu da ma dukkan al'ummar musulmi kafataninmu baki ɗaya. Mai sauraro, takaitaccen rahotanni ka saurara wanda ta bakin Sarauniya Mungu kake sauraron wasu bayanai wanda take ƙoƙari wajen tabbatar da dukkan sahihancin labaranta kafin ta kawo al'umma. Sai gashi a yanzu haka dai ta yi batutuwa kamar abin da ya shafi Burkina Faso, Nijar da kuma Mali, ƙoƙarin kifar da ƙungiyar AES ta ɓangaren Burkina Faso. Sai dai Vladimir Putin ya yi iya ƙoƙarinsa wajen bawa ƙungiyar AES ɗin haɗin gwiwa da kuma dama. Haka zalika batun kuɗi shi ma dai Vladimir Putin ya yi iya ƙoƙarinsa tare da ƙoƙari da kuma yunƙurin bayyana kayan aiki da ko kuma kayan yaƙi ga ƙungiyar AES ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani. To al'amura dai da dama suna faruwa tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, sai dai za mu ta addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya dafa wa jamhuriyar Nijar ɗin ya kuma sa albarka a cikin wannan juyin mulki, ya tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kuma yalwa arziki a ƙasashen ƙungiyar AES ɗin, tare da fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya huce mana gaba, ya ƙara mana lafiya, jin daɗi da walwala baki ɗaya da ni da ko mai sauraro. Da wannan za mu ce za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.